Wato yarinyar nan dai da wahala ta samu halin zuwa gun gasa.
Me yasa?
Mahaifinta ya samu larura ta ciwo na makanta.
Har zuciyata na fara tunanin anya ko babu sa hannunka a cikin abin da ya samu baban Hanisa.
Subhanallah.
Na gaji da zaman ɗaki, Anisa. Na gaji da zaman gidan nan.
Kana ɗaukar abubuwa personal.
Kaga larurar makanta ba tun ƙuruciya ka same ta ba, sai yanzu Allah ya jarabce ka da ita.
Kamar yadda na faɗa miki cewa kina da sauran assignment biyu kafin na sake ki.
Haka dai ka ce.
Saboda haka bari mu gwada yadda suke yi su ma da sanda. Za mu ɗan je sai in nuna maka yadda za ka yi, saboda in za ka tashi fita za ka iya fita ko kai kaɗai ne.
Wannan aikin shine second to the last. Daga shi ne sai kuma aikin ƙarshe wadda za ki zama free.
Kana saka ni a wani halaye da ba na so.
Ko da a ce za a maye gurbin Anisa da wata, to lalle watan Zainab Umar ya kamata a maye gurbin Anisa da ita, ba wai diyarka ba.
Daga Allah ne, daga Allah ne,